Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. A tsokaci da kuma jan hankali ga 'yan uwana maza. Bilhaƙiƙa abubuwa suna ta faruwa, kuma muna ta gani, kuma muna ji, kuma muna sauraro. Waɗannan abubuwa a fili suke, ba a ɓoye suke ba. To ya kamata a ce mun taimaka ma kanmu, mun taimaki iyalinmu. So da yawa za a je ina ta zaƙalƙalewa, ina yawan bayani akan abin da ya shafi ba wa iyali haƙƙoƙinsu. Ba ma iyali haƙƙi tsira ne da mutunci a gare ka, a gare su. Sannan kuma ga ɗimbin lada da tanadi da garaɓasa mai tsoka da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar maka ta yadda ka kula da haƙƙin iyalanka. Lallai tabbas matan yanzu suna shan wahala a wajen maza. Matan yanzu suna shan wahala a wajen maza. Duk lokacin da ake magana, to mutumin da yake da hankali, mutumin da yake da tunani, mutumin da yake da ilimi ta kowane janibi ya san ana irin wannan magana an taɓo maza, to ba ana nufin maza jam'u gaba ɗaya ba. Idan aka ce wannan matsala ce wadda ta shafi mata, an taɓo mata, to duk masu wanda suka tattara irin wannan halayya da na lissafa sun san ba ana maganar duk mata haka suke ba, a'a, wasu daga ciki. To da haƙiƙa bayani ne akan bawa mace haƙƙi na zamantakewa na gidan miji. Kun sani, na sani, yana kasancewa kuma yana ci gaba da kasancewa. Akwai mazajen da idan suka shiga gidansu, wallahi la'azim, in suka fara danna wannan ba su da lokacin iyalinsu. Abin da zai baka mamaki, ba matan ba, har 'ya'yan za su zo da buƙata daga makaranta an aiko su ko wani abu, amma hankalinsu yana waya. Ba su da lokacin iyalan kwata-kwata.
Kai wai da gaske ne, tabbas nesa ta zo kusa.
Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba.
Magana ba ta kai raƙumi azbin sai an gaba da akala. Duk inda dokin azbin ya je, wata rana sai an ce da kunkuru barka da zuwa.
To ina mutanen Damagaram Zandar?
Albishirinku, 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 ku fara share hanya, kuna da babban bako.
Alƙawari cikon magana ne, alƙawarin nan da ya muku na cewa zai zo.
Gashi nan zuwa, ya kintsa, ya shirya. Ranar 17 ga watan Fabrairu na shekara 2024 zai kwararo zuwa Damagaram Zandar. Wa kenan?
Fitaccen sanannen mai ba da magungunan gargajiyan nan.
Wanda ingancin magungunansa ya sa ya shahara a faɗin duniya. Muna nufin Sha'aibu Akarami Mai Tilawa TV. Tabbas wanda kuke kallo a YouTube channel, to zai shigo zuwa Damagaram Zandar.
Barka da zuwa, ya shigo kawai.
Domin kuwa ai mutanen Damagaram Zandar nashi ne, su ma nashi ne. To na maina, ruwa na Allah, kifi na Allah, masu cin sama na Allah.
Sati 2 cir Malam Sha'ibu Akarami zai muku a Damagaram Zandar.
Sati 2 yana ba da magungunan gargajiya irin na su istoma.
Ka ce istoma?
Tabbas, faɗi ƙara, yana da ingantaccen magani na istoma.
Da na diabetes, da na tension wato hawan jini, da maganin sanyi, infection.
Tabbas maganin sanyi da basir da yaji da kan maza, har ma da abin da ya shafi ƙarfin maza.
Da na ƙarin ni'ima na mata.
Ga masu maƙwabtaka da Damagaram Zandar, kar ku damu, za a aika muku sako duk inda kuke kan duk irin maganin da kuke buƙata a cikin sauƙi daga Malam Sha'ibu Akarami Mai Tilawa TV. Tabbas mutanen Damagaram Zandar an sauku da karrama baki, sai kuma ga bakon naku ne, ku da shi amana ne kenan, akwai wata alfarma da kuke da ita a wajen shi, to shi yasa ma ya zabge farashin magungunansa.
Ragi na musamman a domin ku.
Tabbas kamar maganin da kuke siya akan jaka 20 zai koma yanzu jaka 15. Kwarai kuwa.
Maganin da kuma kuke siya akan jaka 15 zai koma jaka 12.
To fa kun ji mutanen Damagaram Zandar, ku yi amfani da wannan dama. Kamar ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasar Nijar, kar ku damu, za a iya aiko muku da magani a cikin sauƙi. Malam Sha'ibu Akarami Mai Tilawa TV. Oyoyo, barka da zuwa Damagaram Zandar. Mutanen Nijar, ku neme shi akan lambar waya 8939.
8885.
Mutanen Najeriya.
Ku tuntuɓe shi a kan lambar waya 08033983219. Ingantattun magungunan gargajiya daga Malam Sha'ibu Akarami Mai Tilawa TV.
Wannan zalunci ne, wannan bai kamata ba. Ya kamata duk irin business ɗinka, duk yanayin aikinka, ka taƙaita ma kanka, ka tsara ma kanka ga lokacin da za ka ba iyalanka haƙƙinsu. A cikin mu'amala ta auratayya, mazaje da yawa a yanzu da yawa ba sa kula matansu. Wannan kuma wasu abubuwa ne guda uku. Dole a cikin ukun nan a ɗauki ɗaya. Na farko, ko dai mutum ne wanda dama shi tun da Allah ya halicce shi mutum ne mai ƙarancin sha'awa, mutum ne wanda yanayin harkar jima'i bata ɗaɗa shi da ƙasa ba, haka halittarsa take. To za ka ga yana ƙaurace ma matarsa. Kuma ita matar ta riga ta san shi tun farko haka yake, tun da suka yi aure haka yake, ba daga baya ya zama haka ba. Wannan shine abin da nake so mata su kuma su lura a nan. To duk lokacin da kika ga mijinki haka yake, to wannan kuma aiki ne ya ganki. Tunda ana ƙara, wato ana ƙara canza namiji da ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u masu kyau, halaye nagartattu. Amma kai namiji ka sani haƙƙin a kanka yake. Babu yadda za a yi ka auro yarinya 'yar shekara 20 ko 'yar shekara 22, ka zo ka kawo ta a ce ka share watanni guda 2 kuna guri ɗaya, amma ba abin da ya haɗa ku da ita. An sani ba shi ƙaddara haka halittarka take, kai mutum ne ba mai sha'awa ba kuma ba mai zafin sha'awa ba. Akwai abubuwa da ya kamata ku yi na mu'amala yadda za ka rage mata raɗaɗi. A cikin waɗannan mu'amalar shi ne akwai kwana tare. Yanzu wa mutum nawa ne suke kwana da iyalinsu? Kuma akan ku amsa. Akwai kwana tare, akwai fira tare, akwai janyo ta a jiki ta yadda za ta san eh tabbas tana da miji. Ko bata samu wancan babban haƙƙin ba, wannan mu'amalar da za ka mu'amalance ta zai rage mata raɗaɗin abin da yake damunta. Amma muna yi tsakaninmu da Allah, muna yi? Ba ma yi. To da wanne za ta ji? Idan ba an samu 'yan makaranta da ta zo gidan mutunci, ta fito daga gidan tarbiyya ba, me kake tunanin zai faru? Ya kamata ka san wannan haƙƙi ne a kanka, kuma duk duniya ba wanda zai sauke maka wannan haƙƙin sai kai. Ya kamata mu gyara. Na farko kenan. Akwai na biyu, wanda shi kuma ya zamanto mutum ne, subhanallah, mai nema neme, wanda matar shi ta gida bata ishe shi ba, sai ya je wajen waccan, sai ya je wajen waccan. To duk mutumin da ya zamanto mai neman mata ne, duk yadda suka yi auren soyayya da matar shi, duk yadda yake son ta take son shi, idan har ya zamanto yana neman mata a waje, wallahi ba zai sauke mata haƙƙinta ba. Ko kun san cewa matan nan na waje da suke nema, yadda suke tashi suke neman kuɗin gyara jikinsu, ku mazajen, mu mazajen ba ma ba matanmu na gida su gyara jikinsu haka, saboda su waɗancan business suke yi. Duk ta inda za su shiga su samu abin da za su gyara jikinsu, wasu har da tsafi da asiri ma suna yi akan namiji. Domin duk mutumin da ya mu'amalance su ta ɓangaren abin da ya shafi saduwa, ba zai ƙara kula wata 'ya mace ba. Kun san da haka? To wannan kuma tsakaninka da Allah, Allah shi zai maka hukunci akan abin da kake, kuma ka san tabbas sai Allah ya tambaye ka. Wannan shine na biyu. Sai na uku, shi mutum ne wanda bai da wani alaƙa ta a zo a gani da mata a waje na mu'amala, wato mu'amala ta shashanci ko ta zinace-zinace ko da sauransu, amma mutum ne mai sha'awar mata. Kullum wayar shi in ka ɗauka hotonnin mata ne, subhanallah wa iyazu billah. Wani kuma in ka ɗauka tsiraitun mata yake kallo, amma fa ba mai neman, bai neman mata, bai zina. To wannan ma ba zai ba matar shi haƙƙi ba, saboda a duk lokacin da idon ka ya kalli tsiraici, ya kalla, ya kalla, ya kalla, To sha'awarka tana tashi. A duk lokacin sha'awarka ta tashi, za ta fitar da wani abu, ta fitar da wani abu. Lokacin da ka daina kallon wannan, idan ka zo za ka yi mu'amalayya da iyalinka, za ka ji ba ka jin wannan garɗin. Shi yasa wasu da yawa ba sa iya mu'amalantar iyalinsu sai sun kalli wannan kallon, wa iyaz billahi. To waɗannan su ne su uku. Gaba ɗaya kira ne mu haɗu mu ji tsoron Allah. Waɗannan iyalai dai amana ne, kamar yadda kuka sani malamai kullum na faɗa. Wallahi amana ne, kuma sai Allah ya tambaye mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da mazajenmu. Ku ba maza haƙin, ka san ba za ka iya ba, dan girma Allah ka sauwaƙe ma yarinyar tafi gidan iyayenta ta samu wanda zai kula da ita. Amma kul ka bari ka ci amanar yarinya, ka ci amanar iyayenta, ka jefa ta cikin wani hali, kana ɗaya daga lamba ta ɗaya wanda Allah zai tuhuma a ranar tashin kiyama. Allah ya datar da mu, Allah ya wato ya kankare mana wannan abubuwa da yake dawo a cikin wannan al'umma. Muna muku fata alkhairi da siha ce. Idan an ji ta yi zafi a yi haƙuri. Abubuwan da in suka wurgo aka wurgo aka wurgo sai rasa inda zan bullo. Amma idan na yi wannan ɗin sai in ji na ɗan samu sauƙi. Kuma ina yi ne tsakanina da Allah, ma'azratan ila rabbina, domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya muku albarka, Allah ya shiryar da mu duk inda muke. Ma'assalam.